الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar ne, daren 10 ga watan Rajab, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina na da shekara 1443 daidai, wanda ya daidai da 11 ga watan biyu shekara ta 2022. Wannan kuma insha Allah shi zai mana kaset na 15 cikin jeren giyar karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafi na mai albarka, littafin Riyadus Salihina na al-Imam Yahya Nawawi, Allah ji kanshi da rahma, da malamansa da iyayensa da namu gaba ɗaya. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kaɗai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki azurta mu karatun hadisan manzansa da amfanuwa da su duniya da kiyama. Sannan ana ji da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, wato Darul Hadith Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Road, Gaskiya Layout, Zaria, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith kamar kullum makanta ce ta Malam Albani da ya gina don cimma manufofin da'awarsa. Allah ya da nufi kuma ya shige mana gaba. Idan ba manta ma, muna babu tauba ne, a inda makon da ya gabata mun kan hadisai da yawa, muka zo kan hadisin Ka'ab ibn Malik da yake ba da labarin takhallufinsa daga fita yaƙin Tabuka da bai samu yayi ba, kuma ba ta da wani uzuri takamammai ba. To muna cikin karatun ne yana kwararo mana labarin har ya zo mun kwana inda yake cewa duk yaƙe-yaƙen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita, ya fita tare da manzon Allah, sai dai na Tabuka, sannan kuma sai na Badar. Amma abin da yasa bai fita na Badar ba, dan ba a kada kuge ba, ma'ana ba a gayyaci mutane ba, ba matsa mutane ba, ba a zargi duk wanda ma bai je ba, saboda ba an fita yaƙi ba ne aslan, an fita tara dukiya ne da Qurayshawa suka fashi ga musulmai. Amma a tsarin Allah sai haɗa yaƙi a wajen. Ya ce ko da bai ji yaƙin Badar ba, to yana da wani matsayi da ya samu wanda yana jin daɗin in tana shi, wanda har ya fi farin ciki da shi ma da Badar, shine Lailatul Aqaba, daren da suka haɗu su Ansara suka manzon Allah caffa cewa za su taimake shi ya zo garinsu. Ina jin annan muka kwana a wannan karatu ko? Yau za mu tashi ne cewa kana min khabari. An ga wajen. Wa alaikum assalam.
Dangane da karatu da aka
Na'am.
aka kashe ɗan mutumi da aka kashe cikin mutane da
Eh? Na'am.
shi wannan ranar
Na'am.
da tambayan da aka yi mishi, ya ba da amsa ne saɓanin abin da ya jawo mishi kisa.
Na'am.
Menene hukuncin kisan shi?
Ai to abi halarsa a kashe dan ya ba da fata kuskure a kashe shi. Ka fahimta? To ada da an kashe mutane da yawa, dan malami ya ba da fatawa da kuskure da ko da ganganci ba a kashe shi. Kuma har ma in za a kashe shi sai dai gwamnati, ba wani mutum ba kuma. Ka fahimta? Akwai abin da mutane ke, akwai wanda sai hukuma yanke mutum hukunci, sai hukuma kuma. Allah samu dace. Malai cewa kana min khabari, amma ka bike cewa ya kasance daga cikin labari na hina takhallabtu an rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, lokacin da na ki fita yaƙi tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi gazwati Tabuka, a yaƙin Tabuka. Ani lam akun qattu aqwa wala aysara minni. Yace ni ɗin nan tunda nake ban taɓa zama ba da ɗai aqwa, In ji yanayi mafi ƙarfi a tare da ni, wala aisara, in ji yanayi mafi sauƙi, hina takhallabtu anhu, fiye da lokacin da na ƙi fita tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fi tilkal gazwa, a wannan yaƙi din. Ko ji shin faɗa da yake, bai taɓa samun fawa da energy da kazar-kazar ba, bai taɓa samun sauƙi da walwala da yalwar arziki ba a lokacin rayuwar shi sama da lokacin da za a fita yaƙin. A daidai sanda za a fita yaƙin, sai Allah ya sa mai ƙarfi da kazar-kazar da wadata a cikin shi, amma dai bai fita ba. Me yake so ce mana? Yana so shimfiɗa fa ga absolute kan wani al'amari ne kawai gifta mashi. Ba da a ce bai da lafiya uzuri ne, da a ce bai da kuɗi, to amma duk ba wa'annan abubuwa ke so ce maka. Wallahi ma jama'atu qablaha rahilataini. Ka bai ce na rantse da Allah ban taɓa haɗa abin hawa guda biyu, shine rahilataini, raƙuma guda biyu ban taɓa haɗa sai zama nawa ba ne na tafiya, hatta jama'atuhu ma fi tilkal gazwa, har sai da wannan yaƙin ya zo na samu na haɗa waɗannan raƙuma guda biyu na tafiya. Wallam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu gazwatan, kuma manzon Allah bai kasance ba yana nufin zuwa yaƙi, illa warra bi gairiha, face sai ya sa kai wannan yaƙin da wanin shi. Kun gane? Shine tauriya, sakai, shine a sakaya. Kun ga illa warra bi gairiha, sai ya sakaya ta da wani. Misali idan zai kai yaƙi, mu ɗauka zai je Jos ne yaƙi, ko? Kun fahimta? To idan ya tashi ba zai ce jama'a ku shirya za mu tafi Jos yaƙi ba. Zai ce dai a kinkin tsa sosai, jama'a kinkin tsa. Ina fatan fahimci wani abin nan. Sai ce watakila hanyar samu naka za mu bi, ko kuma za mu bi za mu hanyar Bauchi ne, ko kuma wata hanya, wani abu dai zai sakaye zai ta yadda hankalinka ba zai kai actually ina ne za a kai harin ba, sai an fita da sojoji, sannan an tafiya an tafiya a fa inda za a je. Hikima a nan wajen, in aka riga aka faɗa cewa za a kai farmaki waje kaza, to ai ka ba abokan gaba nasu kintsin kenan su ma. Ina fata an fahimci wannan abin. Allah sa mu dace. Shine ke cewa lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yuridu gazwatan, annabi bai gushe bai kasance yana son yaƙi ba, illa warra bi gaira, face sai ya saka ya ta da waninta, hatta kana tilkal gazwa, har sai da wannan yaƙin ya zo. Shine kanat, kana a nan ma'anarta shine mene? Ja'a. Ai hatta ja'a tilkal gazwa, har sai da wannan yaƙin ya zo, wato yaƙin Tabuka. Anan manzon Allah bai mene ba, bai ɓoye ba. Fagazaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, manzon Allah ya je yaƙin fi harrin shadidin, a lokacin zafin rana mai tsani, lokacin bazara kenan. Wastaqbala safaran ba'idan, annabi ya fuskanci tafiya mai nisa. Ba a taɓa wani yaƙi a musulunci da manzon Allah wanda aka tafiya mai nisa kamar shi ba, domin sai ka zo hududu Sham fa, Tabuka, sai ka baro Madina, ka baro ina ne, ka doguwar tafiya ce sosai. Duk waƙin da ake tsakanin manzala da su nan Jaziratul Arab ne kawai. Da haka sai ya fuskanci tafiya da ke mai nisan gaske. Wa mafazan, sannan ya fuskanci tafiya da ke mai halaka a cikinta, shine mafaz. Da mafaz abin da suke nufi shine wuri wanda yake faital, ba ruwa ba komai a cikinsa. Ina fatan fahimta. Sai ce wastaqbala adadan kathiran, ya fuskanci adadin sojoji mai yawa. Wal muslimuna ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathirun, su ma musulmai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suna da yawa. Wala yajma'uhum kitabu Hafiz. Oh, fajalla lil muslimina amrahum, ko sai manzon Allah ya yi musulmi al'amarinsu, ya bayyana wa musulmi al'amarinsu. Me al'amarin nasu? Shine yaƙin da za a je. Ya fito fili yana maka magana akan mene can da ake cewa yana tauriya yana sakai. To amma wannan ƙarai fito ce ga inda za mu je, don ku san ga yaƙin da za a je ga nisa, kowa ya shirya abin da za a je. Sai ce li yata'ahabu uhubata gazwihim, don su kintsi kintsin da ya dace da yaƙin su, ma'ana yaƙin da za su je. Don an ce misali ku shirya za mu je yaƙi nan haka ne kawai, wani wataƙila ɗauki tiya biyu tiya uku, amma aka ce tabu za mu je sai mun fita ga to kaga dole kowa zai shirin da abin da yake da shi. Shi yasa manzon Allah bayyana musu Dan su kintsi, shine liyata'ahabu, dan su kintsa uhubata gazwin, kintsi na yaƙin su da za su je. Fa akhbarahum biwajhihim alladhi yuridu, sai manzo Allah ya ba su labarin fuskar da yake nufin za su fuskanta. Wal muslimuna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kathirun, su ma musulmai tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna fa da yawa. Wala jima'uhum kitabu hafizin, wani littafi, wani file ba zai iya tara su a waje guda ɗaya ba. Yuridu bi dhalika diwan, abin da yake nufi da Ka'ab, wannan fasara ce cikin masu ruwa, ce abin da yake nufi a nan wajen shine diwani, file da yake tarawa. Mewa kowane soja ana ware mai file da takardar shi. To ma'ana ba abu ne mai sauƙi a ce file ɗaya ba, diwani guda ɗaya tara adadin sojojin. Kun fahimta? Kaga a wancan lokacin kenan, in yanzu ne kwamfuta a waya ma duk sai haɗa su gaba ɗaya. Ina fatan fahimci wani abun. Sai yake cewa qala Ka'abun, Ka'ab sai yake cewa qalla ma qalla rajulun yuridu an yatagayyaba, da wahala a samu wani mutum wanda yake nufin ya faku, shine an yatagayyaba, ya faku, ma'ana ya ƙi fita, illa zanna ana zalika sayakhfa bihi, face sai ya tsammani wannan cincirun da na musulmi zai sa ya ɓoyi, ba za a gane shi ba. Kun gane? Illa zanna anna zalika aljam'u kenan ko sayakhfa bihi, zai ɓoyi da wannan adadi na sojoji, ya zama ba a gan shi ba, kuma ba za a gane bai fita ba. Malam yanzu fihi wahyu min Allah, matuƙar ba wahayi ne ya sako daga Allah akan shi ba. Wa gaza Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama tilkal gazwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je wannan yaƙi din hina tabati thimar, a lokacin da ƴaƴan itatuwa sun yi nuna. Don lokaci ya itatuwa suka fi shine da bazara. Yanzu mangoro nan da wata ɗaya biyu zaka ya fara fure ko? Ya ma fara ko? Kashu ita ma zaka ta fara mene? Ta fara ta fure ɗin ko? Lemun zaƙi waye duka a lokacin thimar su ma lokacin da suke kenan. Kai, Allahu akbar. Allah da iko kin ka samu masana likitoci za su ga maka fa'idar da Allah ya sa ake wannan abubuwan a wannan lokaci din. Irin abin da jikinmu ke buƙata, sai Allah duk wani lokaci sai Allah mana providing wannan abubuwa din saboda amfani shi. Wa huwa allazi khalaqa lakum ma fil ard jami'an. Duk abin da ke ban ƙasa Allah ya tattala mana shine da mu kanmu. Ina ba ta fahimta. Allah sa mu dace. Shi yasa Yahudan duniya suka gane suna so su yi tsaya suke ta cancanza halittun waɗannan abubuwa din. Ko ba shi ba ne, ana hybriding ɗinsu a canza shi. Sai ga dankali ya kai kan mutum ƙato gashi nan. Mu kuma mu san dankali a haka ba. Ana aje shi kwana 3 sai fara zagonyewa. Ko ba haka ba ne? Allah shi kyauta. Wanda da sai daɗe zai ga tattasai wani huƙeƙe ya kai girman hannunka haka. Tattasai fa. Wanda ba mu san shi da haka ba. Kwana biyu shi ma kan ga da kanshi yana lanƙwaya yana zagonyewa. Duk abubuwan ga sanan haka. Yanzu wannan kazar da muke ci ta tura wannan kalle ta da ka aje ta ita kanta sai ga tana zagonya ita ma. To su ka sa abin suka, amma dai ba su ci nasara akan Allah ba. Yawwa, sai dai musulmi mutane abin nan yake cewa hina tabatul simar, manzon Allah ya wani yaƙin lokacin da ƴaƴan itatuwa sun nuna, wadhilalu, sannan inuwa ta samu, tunda lokacin kaga suna fure suna ƴaƴa lokacin dama akwai inuwa already kenan. Sai zama ga ƴaƴan itatuwa ga kuma inuwa. Fa ana ilaiha as'aru, da haka ni sai na fi karkata zuwa ga in tsaya in more rayuwata, in tsaya in ci itatuwa in sha inuwa kenan. Wannan fa gaskiya da gaskiya kenan. Eh, fatajahaza Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kintsa ya shirya, wal muslimuna ma'ahu, tare da musulmai, a tare da shi da musulmai. Wa dafiktu aqdu likai atajahhaza ma'ahum, sai nan ga yin sammako domin ni ma in kintsa tare da musulmai, in ba da suna na a sa a file, in ba da kaza, in kawo buhuna na da za a kaza, in kawo abin nan. Shi ma sai fita kullum, sai in fita ina so barin kintsa ne ma. Fa arji'u wa lam aqdi shay'an, sai in dawo ban hukunta komai ba, na je daga sojoji kawai na dawo. Wa aqulu fi nafsi, sai ringa faɗa a cikin raina cewa ana qadirun ala zalika idza aradtu, ina da ikon kintsawa ne ma idan ne nufi, duk sanda na shirya na ga dama zan yi haka din. Walam yazal tamada bi hadha tamada bi, wannan abin da nake in fita da yin kintsawa In dawo ban kintsa bai gushe ba, yana ci gaba tare da ni. Ya tamada bi, akwai yana ci gaba tare da ni kullum, ina haka ina haka. Hatta samar bin Nadir bin Nasir jiddu, har ƙwazo da ƙoƙari na mutane yi nisa. Fa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah sallallahu alaihi yawa gari gadiyan wal muslimuna ma'ahu, ya fita gari da shi da musulmai. Gadin shine ai ma'ana kharaja. Walam aqdi min jihadi shay'an. Kab ya ce har wannan lokacin dai ban kintsa komai a kintsin nawa ba. Sun magadautu, sannan na sake yin sammako, faraja'atu, na dawo, walam aqdi shay'an, ban hukunta komai ba. Falam yazal ma dabi, wannan abin bai gushe ba yana tare da ni, hatta asra'u wa tafar gazu, har sai da suka yi nisa, suka yi sauri, suka yi tafiya, wata faraɗal gazu, sannan kuma harkar yaƙi wato ta yi nisa. Isra shine tafiya abin nan, tafar abu ya riga yi nisa. Ina fata an fahimci wannan abin. Fahamamtu an artahila fa udrikahum, sai na ce to sai na himmanci in yi tashi da yamma dan in je in riski musulmai da manzon Allah akan hanya. Yace fa ya laitani fa'altu, ina ma da na yi haka din. Summa lam yuqaddar zalika li, amma Allah bai kaddara mun haka din ba, ba kaddara mun yin haka din ba. Fa dafiktu idza kharajtu fin nasi, sai na ringa duk sanda na fita cikin mutane a garin Madina, ba'da khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, bayan fitar manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, yahzununi anni la arali uswa, abin da ke bakanta mun rai shine sai in ga ban da wasu sa'o'i na uswa, abin da yake ne ba shi da wari kenan, kun fahimta, ba shi da wanda zai koyi da shi, illa rajulan magamusan alaihi fi nifaq, sai dai mutumin da ya nutsa a cikin munafunci. Duk wanda ka gani ya ƙi fita yaƙin nan, to za ka ga cewa wanda ya yi zurfi a cikin munafunci ne kawai. Magamusan alaihi fi nifaq, an san gamus shine nutso ko? To wanda ya nutsa cikin munafunci ne. Aw rajulan mimman azara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko mutumin ne cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya masu uzuri cikin masu rauni. To su ne a gari kawai. Irin suwa kenan? Mata da yara da makafi da guragu. Laysa alal ama harajun wala alal araji wala, to wayannan su ne a gari. Sai kuma wani kaga mutum lafiya gam, sai to mutum ne magamusin fi nifaq. To kaga dan Allah mumini zai ji daɗin wannan lamari. Da kawo ga wannan katon munafiki ne kusa da kai, ba ai ka ce kai ma ka zama munafikin kenan. In ga ƴan yara da guragu, to kai kuma lafiya kalau kuma haɗa ka da guragu da yara kuma. Ina fatan fahimta. To wannan abin sai ce sai ringa ƙona mashi rai. Ina fatan fahimta. Dole ka ba har aje a dawo ba zai kwanta, hankalin shi ba zai kwanta ba. Ga manzo Allah shi ga laifin shi na kin fita yaƙi, ga kuma cikin gari bai ganin kowa sai ga su ga irin gata gata nan dai haka na. Yake cewa to kuna shine ke cewa faɗa fiktu idza kharajtu fi nasi ba'da khuruji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yahzununi anni la arali uswa. Abin da ke kona mure shine bana ganin wasu abokan koyi a gari illa rajulan magamusan alayhi fi nifaq, sai mutumin da yayi zurfi ya nutsa a cikin munafunci. Aw rajulan mimman adara Allah ta'ala min ad-du'afa, ko kuma mutumin da Allah ba su uzuri cikin masu rauni. Walam yadhkurni Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah sabata a gare shi bai tuna da ni ba hatta balaga Tabuka, har sai da ya kai garin Tabuka. Faqala, sai manzon Allah ya ce wa huwa jalisun fil qaumi Tabuka, yana zaune cikin jama'a a garin Tabuka, sai ce ma fa'ala Ka'ab bin Malikin, jama'a ban ga Ka'ab, me Ka'ab yake nan? Ina fatan fahimta. Ma fa'ala Ka'ab bin Malik, me Ka'ab dan Malik ya aikata kenan? Wannan kuma na ka ƙarfin ƙwaƙwalwar manzon Allah, ka duba cincin sojojin nan, amma yana ta gane wane ya zo, wane bai zo, wane kaza, wane kaza. Sai yake cewa qala fa qala lahu fa qala rajulun min Bani Salima, wani mutum cikin kabilar Banu Salima, shi ma cikin Ansarawa ne mutanen garin Madina, sai ce ya Rasulullah, ce ya manzon Allah, habasahu burdahu, wato bargunan shi guda biyu ne suka tsare shi. Yana nufin wato wadatar da yake da ita Da daraja da ita. Wan nazaru fi idfaihi, da duba daga sasannin shi guda biyu. Wannan mutumin kinaya ce a nan wajen. Ma'ana jin daɗi da ganin shi ɗan wanne shine ya hana shi fita kawai. In ji wannan mutumi ɗin kenan. Faƙala lahu Mu'adhu, sai Mu'adh ɗan Jabal ce da shi, bi'sa ma qulta. Tir da wannan magana da ka faɗa kai ɗan uwa. Wallahi ya Rasulullah, ce ya nan Allah ya manzan Allah, ma alimna alaihi illa khaira. Ba mu san gomai da ka abbasi alkhairi, a bashi uzuri. Fasakata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sai manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a garshe shiru. Fa bainama huwa ala zalika, yana wannan hali na ya tambayi Ka'ab bai gani ba, wannan ya ce muna ganin duniya ce da girman kai kaza kaza, wannan manzo Allah ne kawai sai ga mene? Fa bainama ala zalika ra'a rajulan mubidan, sai ya ga wani mutum mai farin shiga haka, shine mubidan, yayi farar shiga kyakkyawa. Sai ya ce tazulu bihi sarabu, ƙawalwalniya tana kaucewa tana bashi hanya. An san ƙawalwalniya ai ko? Irin ruwan nan da yake nesa da bazara haka, an san bazara shine lokacin da yake yanzu kaga muna sanyi, an fita sanyi za a shiga mene? Rani. Daga rani sai mene? Sai bazara, ko ba haka ba? To da rani da bazara da ana ganin wani abubuwa din zaga akan hanya ko akan kwano haka, sai ko kan hanko kamar ruwa ko? To shi da Hausa suke ce ƙararniya. To mutumin ya danno yana tahowa da farar shigar shi kawai, yana kamar yana keta mene? Yana keta wannan abin, yana kaucewa, yana bashi waje a guje ya su kwano doki. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, sai manzon Allah tsira da aminci Allah sabbata a ƙarshe ce, kun Aba Khaithama, Allah ya sa Abu Khaisama ne. Fa idza huwa Abu Khaisama al-Ansari, sai gashi ko aiko ashe Abu Khaisama al-Ansari san da ya zo mutumin kenan. Shi wannan shine huwa allazi tasaddaqa bi sa'i tamri hina lamazahu almunafiquna. Shine mutumin da annabi ya ce a zo za a tafi yaƙin, ya ɗauko tiya ɗaya na dabino bage-bage ya kawo. Munafikai suka ga aibata, shine lamazahu munafiquna, suka ga mashi lamzu, shine ta'ayib da hannu aka duba. Ji mutumin ka tiya ɗaya kawai. Ina fatan fahimta. Eh, kuma tiya ɗin ma bage-bage. Kai ka je, inna Allaha ganiyun an hadha. Wani rasa duk abin zai ba Allah sai tiya ɗaya kuma bage bage. Allah ya fi ƙarfin wannan abu. Su kuma ba su kawo komai ba. Ina ba da fahimta. Su ba su kawo tiya. Kaga da suka ce tiya ɗaya kawai, da sai a ce sai su kawo mene su kuma tirela ɗaya. Za shi to sa kushe mai tiya ɗaya. Amma kai baka abin nan ba kawai gashi nan haka. Ai kun tuna abin da Allah ya saukar akan magana ko ba haka ba? Allazina yalmizuna almutawwi'ina min almu'minina fi sadaqati. Ina fatan fahimta. Wallazina la yajiduna illa juhudan fayaskharuna minhum, sai Allah ya ce mini sakhirallahu minhum, suna masu izgilanci. Shi yasa jama'a kullum muna faɗa izgilanci da masu addini da harkar addini abu ne mai haɗari, amma na ga a wannan zamanin an ɗauke shi abu ne mai sauƙi. Abu ne da ke ɗaukar mutum put ya kore shi a musulunci. Put. Ku ɗauki wannan abubuwan da suke koran mutum a cikin musulunci guda 10 da aka kawo. Daga cikin akwai al-istihza'u bid-din, izgilanci da addini na sa mutum ya bar musulunci. Kuma kafa kai kace ai ni da wasa nake yi. Waɗanda suka yi aka saukar da ai akan su ma sun ce da wasa suke, amma annabi bai kalle su ba. Abin da ya faru shine wucewa annabi, wucewa suka sa Abdullah dan Mas'ud ba na manta ba, da wasu suka wuce wajen munafikai, wasu suna fira. Su saran ma ba munafiki asali, akwai da munafikai akwai ana sai aka ce in su alarama masu katan ciki, in an ji yaƙi ba su da ƙwazo, in an zo rabon gani masu kaka ne. Ina fatan fahimta. Sai wani sahabi ya ji wannan maganar, sai ce kuke faɗa haka ga Allah manzon Allah, barko zan je in ga manzon Allah wannan magana. Ya tafi kafin nan Allah ta aya ta riga shi sauka. Ina fatan fahimta. Shine Allah ya saukar da aya cewa wannan abin da ake cewa Allah ke cewa la ta'tadiru qad kafartum ko ba'da imanikum inna fa an ta'ifatin nu'adhib ta'ifatan ko me farkon aya ne ma? Qul abillahi wa ayatihi wa rasuli kuntum tastahzi'una, ce da su Allah da ayoyinsa da manzansa kuke wa Izgilanci. To kun ga ba fa su kira Allah su zaga ba, ba su kira manzo Allah su zaga ba, amma me suka yi? Sun aibata wani alaramma da wata siffa ta addini. Ku kalli abin da kyau, cewa suka yi alaramma masu katan ciki. Da cewa suka yi Abdullahi dan Mas'udu mai katan ciki, wataƙila tsira, amma me ya kawo sunan alaramma? Saboda suna jin ciwon alarammancin a zuciyarsu, yana kuga su. Kamar ga mutum da ɗagaggen wando da asuwaki da kaya irin wannan, suka ce masu sa ƙannan wandon ƙannansu. Ina fatan fahimta. Ko kaga salafawan kenan, eh, salafawa masu ɗage wando. Wannan duk izgilanci ne, zai iya korar mutum daga cikin addinin musulunci gaba ɗaya. Shi sa da waɗannan mutanen suka ji wannan aya ta sauka da ɗumi-ɗumi, wani sai je kama raƙon manzo Allah ya Rasulullahi, wallahi inna ma kunna nakhudu wa nal'abu, tattaunawa ce muna wasa, raha kawai muke, ba da gaske muke ba. Me manzo Allah ce? Ya ce kaya ba komai, an yafe maka. Annabi ya ce qul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastazi'una qad kafartum. Yace wallahi ba da gaske ba ne. Annabi Allah ce la ta'tadiru, ba magana uzuri, ko riga kun kafirci, sai dai kawai in na fa an ɗaifa, in wasu ka tuba suka dawo musulunci, to in Allah Garba zai anshi wasu, wasu kuma sai an masa azaba. Ina fatan fahimta. To da masu wucewa su ga ƴan ustadiya da mata da hijabi da niqabi, wallahi abin da hadari. Amma ligurbatil islam ba a ma fahimtar matsalolin. Ina fata an fahimci wannan abu, sai dai mu kiyaye ƴan uwa. Kada kai ma kan ga ɗan uwanka izgilanci ko menene kaza. Jiya na ba da labari a katin muslim da muke yi. Arewa tantafo tana firra, sai a ce maka to yanzu kai yanzu aka baka naira miliyan 10 da hannun hagu zaka amsa? Kun fahimta? Wani sai ce eh, bari ansa, ya tuba, in yi ansa daga baya sai ya tuba. Wani ce da gudu ma zai ansa. To ita wannan magana isgilanci ce, in isgilanci ne da addini. Amma kaga watakila ita mai wannan program ɗin jahila ce da kike bar sama me take ɗin ba, amma fa ba uzuri ba ne kuma. Allah dai shi kyauta. To shine sai wannan mulla shine hina lamazuhul munafiqun, lokacin da munafikai suka ringa aibata shi cewa ya kawo tiya ɗaya, mai Allah zai da shi? Qala Ka'ab, sai Ka'ab ya ce falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad tawajjaha qafilan min Tabuka, lokacin da labari isa gan cewa manzon Allah ya fuskanto qafilan, ay raji'an, yana mai dawowa, min Tabuka, daga Tabuka, hadarani bathi, bakin cikin da ke tare ne sai halarto min. Dama kun tuna mun ce tun da suka Annabi ya fita yana cikin bakin ciki. In ka karanta situation dama dole zai zauna cikin bakin ciki. Annabi ya fita da sojoji, in ya fito sai ga wannan katon munafikin ne, sai ga yara, sai ga guragu, su ne ladane, su ne limamai. Ya sai to kaga ina daɗin wannan abun, dole ne zai ɓaci. To abin da ya ƙara dugun zan sai aka ce ga manzan Allah nan ya ciwo nasara ya dawo, duk da yaƙin akwai saɓanin an buga shi ko ba a buga ba. Yace hadarni bathi, albathu shine mene? Alhuzn, inda ma ashku bathi wa huzni ila Allah, shine bakin ciki. Fadafiktu atadhakkaru alkadhiba, wannan suna ce da shi a fa'alul shuru. Fadafiktu, sai na ringa abin da kake mai na ringa, ina jin buwa mu da shi a Hausa ko kuma Hausa ta bata kai ba, amma mu dai malamai suna ce sai na ringa yin kaza. Ja'ala ya tadhakkaru, ya ringa yi fa tafiqa ya. To akwai kalmomi a Larabci da aka sa saboda fa'idar da wannan a cikin fi'iloli ne haka. Yace fa dafiqtu atadhakkaru al-kadhiba, na ringa tuna ƙarirai da zan yi in manzon Allah ya dawo. Aqulu, ina cewa, bima akhruju min sakhatihi gadan, da me zan fita daga fushin manzon Allah gobe? Wa asta'inu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, na ringa neman taimakon shawarwari da dukkan wanda san mai hankali da hangen nesa, shine zu ra'ayin, mutumin da ke da hankali hangen nesa cikin family ɗina. Na ringa neman sha da Allah, wani to gaban manzon Allah ya zo, me zan ce mashin fitar ga fashin manzon Allah? Wani ce ka ce kaza, ka ce kaza. Ya tafi jin wajen yana neman shawara da yana ta neman ya zai ce. Falamma qila, lokacin da aka ce inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama qad adalla qadiman, cewa manzon Allah ya tabbata ya iso gari, zaha annil batil, duk wata ƙarya sai ta kauce ta bani waje. Ina fatan fa zaha shine a ma'ana kaucewa abin nan. Hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abadan, har ya zama na samu yaƙinin cewa ba fa zan fita daga Fushin manzon Allah ba har abada. Fa ajma'atu sidqahu, sai ne yanke shawarar ga mai gaskiya kawai. Shine ajma'atu sidqahu, na yanke ga mai gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mai ya kare ko? To, mai yayi daidai. To dama an zo ƙarshe gaskiya, dole dai za mu tsaya nan. Wa ajma'atu sidqahu, sai na yanke shawara zan ga mai gaskiya. Kuma lokacin mu ya cika, insha Allah ta'ala za mu ja birki a nan, sai Allah kai mako na gaba sai mu tashi daga inda muka kwana. Daidai abin da faɗi Allah ka ba mu ladan, kurakuran Allah ka yafe mana. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا بين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتئنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحيتنا، واجعل الوارث منا ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسل علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا لا يرحمنا. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله. Gobe dai akwai karatun shari'a.